Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na shida.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Husna ta bi Zaituna da kallo har ta fice daga ɗakin. Ita ma sai ta miƙe ta sa wa ƙofarta sakata, ta dawo ta zauna. Zuciyarta cike da fargaba. Lallai Hajiya Luba ta yi gaskiya, ashe abinda ta faɗa haka yake, mijinta son ta yake yi. Tabdijam, lallai maza sai a bar su. Daga kallo ɗaya sai ka kamu da son mutum, kuma bayan cin amana ma ya rasa wadda zai so sai ita. Kanta ya ɗau zafi, ta rasa yadda za ta ɓullo al'amarin. Can sai ta sa hannu ta ɗauki ambulan ɗin da Zaituna ta kawo mata, ta tsura mishi ido. Ya yi rubutu a kai cikin kyau da tsari. Ta buɗe ta zaro takardar, cikin harshen Turanci ne ya yi rubutun. Ta soma bi tana karantawa, ga abin da takardar ta kunsa. Salam, Asmal, da fatan kina lafiya. Asmal, ki yi haƙuri akan abin da na yi miki ɗazu. Wallahi ban sanya aka yi ba, na tsinci kaina cikin zartar da hukuncin da bai kamata ba. Sai bayan na shiga gida, na gane cewa na yi miki katsalandan a rayuwa. Ina fatan za ki yi haƙuri. Bayan haka ma laifin me na yi miki? Kwana biyu kike ta guduna, kin bar zama a falo. Su kansu yara suna ta ƙorafin kin rage kula su, duk mai ya jawo hakan. Daga ƙarshe Asmal, ina so don Allah na roƙi alfarma gare ki, za ki yi min? Ta ɗora takardar akan gado bayan ta gama karantawa. Ta hau nazarin amsar da za ta bashi. A zahiri dai kalamansa ba su nuna soyayya ba. Kalamai ne masu kwantarwa da kuma nusarwa. To amma kuma magana ce mai harshen damo. Ma'ana akwai bi baya. Don haka tun wuri ya kamata ta yi wa tufkar hanci, ba sai abin ya zo ya gagare ta ba. Shin wai ma ya za ta soma son mutum kamar Abban Zaituna? Idan ma za ta amince da soyayyar tasa kamar yadda ya turo ‘yarsa ta nema masa, to ina za ta sa Haidar, mutumin da saboda santa ya musulunta? A ganinta wannan rashin adalci ne a ce ta zaɓi wani namiji ya zamo mata abokin rayuwa bayan kuma ga Haidar. Idan haka ta faru, zai yi tunanin haka musulmi suke, duk halinsu ɗaya. Ko da yake kafin ya karɓi musulunci, ta nusar da shi cewa ya musulunta ba don soyayya ba. Ta yarfar da kai gefe guda ta ce, to wai ma me ya kawo wannan tunanin? Me ya haɗi na da Abban Zaituna da har zan yi tunanin zaɓar shi akan Haidar? Jikinta a mace ta ɗauko takarda da biro ta soma rubutu kamar haka. Abban Zaituna, na ji bayananka, sam ni baka ɓata min rai ba. Hakan da ka yi min gata ne ka nuna min tare da tsare min mutunci na. Ya kamata a ce tun farko na nemi izininka a matsayinka na mai wannan gidan kafin Haidar ya soma zuwa. Sai dai rashin azancin da na yi, na zata hakan da na yi ba wani abu bane wanda zai iya ɓata maka rai ba. Amma don Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure. Maganar alfarma kuwa ka fi ƙarfin ka roƙe ta a gare ni, don haka ka bar maganar. Ni yarinya ce a ƙarƙashin inuwarka nake, babu alfarma da za ka nema a gare ni. Tana gamawa ta linke takardar ta koma ta kwanta. Zuciyarta na mata matuƙar suya. Washe gari misalin ƙarfe 10:30 na safe, Husna na kwance a kan gadonta. Muslim ya shigo ya ce, Anti, Dad ya ce ki zo, yana son ganin ki. Ta ɗago kai ta dube shi ta ce, ina Zaituna? Ya ce tana gun shi. Ta ce, to kira min ita. Ya koma, Zaituna ta shigo. Husna ta ɗauko takardar ta miƙa mata. Ga alƙawarinmu nan, ki gaishe da shi. Zaituna ta karɓa ta fita zuwa inda mahaifin nasu yake. Ta kai mishi takardar ya soma karantawa. Yana gama karantawa ne ya ce, Zaituna, je ki ce ta zo, ina son ganinta yanzu. Zaituna ta dawo ɗakin Husna ta ce, Anti ya ce ki zo yanzu, yana son ganinki. Bata iya musa masa ba, don haka ta tashi tsaye ta saka doguwar hijabi ta nufo falon, zuciyarta cike da fargaba. Ta tuna irin gargaɗin da Hajiya Luba ta yi mata, to amma ai zaune take a gidan shi, ba zai kira ta taƙi zuwa ba. Don haka ta dake wa kanta komai ta fanjama fanjam. Ta shigo falon ta tarar da shi zaune ya saka yaransa tsakiya suna hira. Ta tsugunna ƙasan kafet tare da gaishe shi. Ya tsura mata ido, sai ya ga tamkar ta ɗan yi mishi rama. Ya dubi yaran ya ce, Zaituna, ku je ku ce Emerson ya fito da mota. Suka tashi da sauri suka fita. Ya dube ta a natse ya ce, Asmal, na ga saƙonki, amma ban ji daɗin Yadda kika hana ni neman alfarma a gare ki ba. Ko akwai dalilin hakan? Ta yi shiru ta kasa amsa masa. Ya sake maimaita tambayar shi a gare ta. Sannan ne ta samu damar cewa, saboda kana uban gidana kuma matsayin uba a gare ni, shi yasa na ce haka. Ya yi murmushi ya ce, Asmal, kin san me? Bai jira jin cewarta ba, ya ci gaba da cewa, wallahi Asmal, ina matuƙar ƙaunarki, za ki iya aure na? San ba ta yi mamaki ba, domin ta san arina, kuma biri ya yi kama da mutum. Ta yi gum da bakinta, jikinta na kyarma, tsoronta ɗaya kada Hajiya Luba ta zo ta tarar da su a haka. Ya ce, Asmal, ki amince da ni, ban yi nufin cutar da ke ba, illa na sama miki gata. Kada ki ɗauka na shigo rayuwarki ne domin na yaudare ki, ko ɗaya Asmal. Ta kuma yi mishi shiru, bata tanka ba, ya ce, ki yi nazari, zan je in dawo. Da daddare ki yi ƙoƙarin mu haɗu. Ya miƙe tsaye, sai dai mun haɗu. Ya sa kai ya fita ya bar ta nan a daskare. Ta ɗau tsawon lokaci ba ta iya ko motsawa. Sannan daga bisani ne ta tashi ta leƙa bedroom ɗin Hajiya Luba cikin matsanancin tsoro. Kada dai a ce duk abin da suka tattauna akan kunnanta ne. Bata tarar da ita ba. Wataƙila don ya san cewa ba ta gidan, shi yasa ya aiwatar da wannan shirin nasa. Ta koma ɗakin nata ta kwanta. Saminin ranar Husna bata yi shi a cikin daɗin rai ba. Tunani ya yi mata yawa. Menene mafita a gare ta? Ya za ta bullo wannan sarƙaƙƙen al'amari? Ita ba yanzu soyayya ba ta gabanta. Kwana biyu tsakani, duk yadda abban Zaituna ya so ya ga Husna, abin ya ci tura. Sam ta ɓace masa. Yayi yayi Zaituna ta karɓo masa lambarta, amma ba wani labari. Gashi bai san sunan da Hajiya Luba ta sa wa Husna a wayarta ba. Tunda ya nema bai ga ko wata alama da za ta nuna masa hakan ba. Hajiya Luba ta fuskanci halin da ake ciki, domin jiya da daddare abban Zaituna bai yi bacci ba har gari ya waye. Sai da safe ya kwanta, ta caje shi saboda ta ga jiya ya yi wani rubutu a takarda. Tana kuwa samun takardar ta duba ta ga kalamai ne na soyayya da lallami. Ranta ya ɓaci ainin, da gaske dai abban Zaituna amanar ta zai ci. Ko wanka ba ta yi ba ta nufi ɗakin Husna. A lokacin Husna tana kwance tana bacci saboda ita ma jiya bata rintsa ba. Ba zato ba tsammani ta ji an wani fisgota daga kan gadon. Ta buɗe idonta a gigice gami da matuƙar tsorata. Kafin ta samu bakin magana, tuni Hajiya Luba ta wanka mata mari, ta sake wanka mata wani. Ta dinga dukanta kamar ta samu jaka. Husna haƙuri kawai take bata, ba wai don ba za ta iya ramawa ba. A'a, alkunya ce don a gidansu take. Jiyo hayaniyar da ke tashi ne a gidan ya tayar da abban Zaituna daga bacci. A gigice ya nufo falo, ya tarar da dukkan ma'aikatan gidan a falo, an rasa wanda zai shiga ɗakin ya ƙwaci Husna, domin ta kulle ɗakin ne. Su Zaituna kuwa ihu suke suna ƙarawa tamkar wayan da aka yi wa mutuwa. Bai tsaya wata wata ba, ya ɓalla ƙofar ya shiga. Cikin zafin rai ya wankawa Hajiya Luba mari. Ta gigice ta saki Husna, ƙwalla na zuba daga idanta. Ya ce, ke mahaukaciyar ina ce da zaki kama ta da duka kamar yarki? Laifin me ta yi miki haka? Ko dan tana ƙarƙashin inuwarki sai ki tozarta ta kamar haka? Kin san idan Asmal za ta tsaya a dake ba za ki iya dukanta ba? Don me dan tana ƙarƙashin inuwarki shine za ki tozarta ta irin haka? Husna kuka take kamar ranta zai fita, yayin da Hajiya Luba take cewa, wallahi sai ta bar gidan nan, ba zan iya zama da maciya amana ba. Ya ce, shi ne za ki mata irin wannan mahaukacin dukan? Ta ce, ai na faɗa maka tuntuni, in dai akan ka ne zan iya yin abin da ya fi wannan ma. Kuma wallahi tun da har kamare ni saboda wannan karuwar yarinyar, wallahi ba zan bari ba. Kanta zan rama, na rantse da Allah sai na takaita wannan yarinyar. Ta sake yunkurawa da nufin ta kuma dukan Husna, amma sai ya yi sauri ya riƙe ta, ya fitar da ita daga cikin ɗakin tana tittirjewa, har ya sanya ta a cikin ɗakinta, sannan ya sa makulli ya rufe ta ruf. Ya dawo ɗakin Husna, ya tarar da su Zaituna sun rungume ta suna ta kuka, tausayinsu gaba ɗaya ya kama shi. Ya durƙusa a gabanta, ki yi haƙuri Asmal. Bata iya tanka masa ba, har yanzu kukan take yi. Ya ce, kin san halin mata da kishi, amma don Allah ki yi haƙuri, zan nusar da ita, irin wannan ba za ta kuma faruwa ba. Girgiza kai Husna ta yi ta ce, ba zan iya auren ka ba, gidanka ya fi ƙarfina, zan bar muku gidanku. Ai sai su Zaituna suka sake fashewa da kuka suna cewa, Dad, ba za mu zauna a gidan nan ba in dai anti bata nan. Ya karyar da kai cikin sigar rarrashi ya ce, kada ki yi min haka Asmal, ki.
Ki tuna maraicin da 'ya'yana za su shiga akan rashinki a gidan nan. Sun shaku da ke fiye da yadda suka shaku da uwar da ta haife su. Ba sa gane karatun kowa sai naki. Shin kina ganin baki shiga haƙƙinsu ba idan kika ce zaki bar nan gidan? Takaici ya kume ta, wato shi ta 'ya'yansa ma yake? Ita baya tunanin halin da za ta iya tsintar rayuwarta a hannun matarsa? Muryarta ta dishe da kuka, tana shishsheka ta ce, "Ni ba zan zauna ba, zan koma inda na fito, dama ai ita ta ɗauko ni, ba rasa gun kwana nai ba." Yaran suka sake fashewa da kuka, sai shi ma ya ji ƙwalla sun zubo masa ya ce, "Ki ji tausayi na Asmal, ki duba ya rayuwata za ta kasance idan na rasa farin cikin yarana." Ya yi ta rarrashinta da daɗaɗɗen kalamai har ya samu ta sauko, ya yi mata alkawarin kawo sauyi. Yana fitowa daga ɗakin Husna, kai tsaye ɗakin Hajiya Luba ya nufa. Ya buɗe ya shiga, ya tarar da ita ta haɗa kai da gwiwa tana ta rusa kuka. Ya zauna gefenta, ya kai hannu ya rungumo ta. Yadda ka san ya haɗa ta da wuta, da sauri ta janye jikinta daga jikinsa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Kada ka sake taɓa min jiki, ka koma can wajen karuwar taka." Ya zura mata ido cikin tsabar takaici, ya kasa cewa da ita komai saboda tsananin mamakin sauyawar da ta yi haka. Lallai kishi ba ƙaramin bala'i ba ne. Dubi lokaci ɗaya yadda ya sauya masa matarsa. Ta ce, "Sunusi, ka bani takardata, ba zan iya zama da kai ba. Dama ai maza mayaudara ne, duk wadda ta ce namiji ɗan goyo ne, to kuwa za ta mutu marainiya. Ka duba irin halaccin da na yi maka, na bijirewa zaɓin iyayena na aure ka, amma irin sakayyar da za ka yi min kenan. Ka rasa wadda za ka aura sai wadda na ɗauko domin ta koya wa 'ya'yanmu darasi." Sai ta sake fashewa da kuka tana share majina. Cikin raunananniyar murya ya ce, "Ki yi haƙuri Lu." Ta katse shi, "Ba zan yi ba. Ka bani takardata, muddin za ka auri wata mace ba zan zauna da kai ba." Ya ce, "Idan zan faɗa miki za ki yadda?" Ta yi banza da shi, ta ƙyale tamkar yana magana da dutse. Ya ce, "Ki aminta da ni, na bar maganar har abada. Tsakanin mata da miji sai Allah." Ta aminta da shi saboda shi mutum ne mai gaskiya, bai taɓa faɗa mata magana saɓanin abin da yake cikin zuciyarsa ba. Don haka ta yarda da abin da ya faɗa mata. Ta ce, "Idan haka ne, dole sai yarinyar nan ta bar gidan nan." Ya ce, "Babu damuwa. Yanzu ina so zan fita domin rana ta yi sosai. Idan na dawo da daddare sai mu tattauna maganar." Ta ce, "To." Ya shiga sanyaya mata zuciya da daɗaɗan kalamai har ya samu ta sako, ta haɗa mishi ruwan wanka da abin karin kumallo. Ya samu ya shirya ya fito tare da shi da Emerson. Ya siya mishi magunguna ya ce ya kai wa Husna, amma kar ya bari Madam Luba ta gani. Shi kanshi Emerson ya tsorata da yadda ya ga Hajiya Luba na dukan Husna, duk da dai bai san makasudin hakan ba. Saboda duk abin da ya faru a cikin harshen Hausa ne ya faru, su kuma ma'aikatan gidan ba su jin Hausa. Hajiya Luba tana zaune a ɗakinta bayan fitar Abban Zaituna, tana ta sake-sake a zuciyarta. Lallai idan ta yi sakaci tana zaune za a yi mata sakiyar da babu ruwa. Ta miƙe tsaye ta ɗauko wayarta ta sake gwada lambar Ladi Mukutar, amma har yanzu bata shiga ba. Ta yi tunanin matsawar ya kasance Abban Zaituna ya dawo zai iya cewa bari ya sama wa Husna inda za ta zauna. Idan kuwa hakan ta faru, an rabu da Bakar ne an haifi Habu, domin za su dinga haɗuwa a can su barta a gida irin shaka tafin nan. Abinda kuwa ba za ta taɓa aminta da shi ba kenan. Idan har tana son zaman lafiya da kwanciyar hankali kuwa a rayuwarta, to sai ta yi gaggawar cire Husna a zuciyar mijinta. Idan ba haka ba kuwa tana ji tana gani zai fi ƙarfinta. Don a yadda ta lura, son Husna ba da wasa ya kama Abban Zaituna ba. Irin zazzafan kamun nan ya mai wanda yake hana mutum ya mantar da shi ga ganin komai, ya hana shi aiwatar da komai in dai ba nuna tsagwaron so ba. Ta ji kwalla masu zafi sun zubo mata. Wannan ba ƙaramin cin amana ba ne Abban Zaituna ya shirya yi mata. Ya manta duk halaccin da ta yi mai, shi ne zai saka mata da wannan cin mutuncin. Ai kuwa abinda ba za ta lamunta ba kenan. Dole za ta ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan Husna. Gobe ma idan mijin nata ya ga wata mace ba zai ƙara kallonta da gashi ba. A zafafe ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin Husna.
08099775875 sai kun zo. Ku ziyarci SAS Novels Audio a YouTube, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labari da zarar mun ɗora.